To bayan shi kuma sai wanne?
Taɓa kalashe kenan kan raddi da Ali Nuhu ya yi kan ƙasidar nan da ya hau kanta mai suna "Wa zai baka bayan Annabi, amince da ni Annabi", wanda Salman Farisi ya rera ta. Idan har ba ku manta ba, waƙar dai ko kuma yabon annabin dai ya jawo cece kuce, a inda malamai suka dinga wato fashin baki kan waƙar, a inda suka ce ya saba wato ƙa'ida, sannan kuma an tafka saɓo a cikinta. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin rahoton nan da za mu kawo maka, sannan kuma idan har ka kalli bidiyon nan har ƙarshe da za mu kawo maka, za ka ji mu da yadda Ali Nuhu ya fito ya yi raddi ga waɗanda suke ganin cewa ya tafka saɓo a cikin wato waƙar nan ta yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai suna "Amince da ni Annabi, wa zai baka bayan Annabi". Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyo mu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ali Nuhu ya fito ya yi raddi kan ƙasidan nan da ya hau kanta mai suna "Wa zai baka bayan Annabi, amince da ni Annabi", wanda Salman Farisi ya rera ta. Bayan fitar waƙar da ta yaban Annabi, an jiyo malamai da dama musamman na Ahlus Sunna inda suka yi fashin baki akan ƙasidar, inda suke cewa an tafka wato gagarumin saɓo a cikin ƙasidar, a inda malamai da dama kamar wato Sheikh Idris Dutsen Tanshi Bauchi ya baje waƙar, sannan kuma ya tabbatar da cewa akwai tarin kurakurai da saɓo a cikin wannan ƙasida. Kirarin da malaman suka yi na kan wannan ƙasida sun tabbatar da cewa dai ba a roƙon kowa wani abu face Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin gurinsa ake kai kuka, domin kuwa shi kaɗai ne yake amsa addu'a, sannan kuma shi kaɗai ne idan kana da buƙata a gurinsa za ka miƙa ƙoƙon bararka ba tare da ka ce wai Annabi ne zai baka. Sai dai kawai abin da ya kamata ka yi shine sai ka yi sila ko kuma ka yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kirari. Idan za ka roƙe shi, ka ce don darajar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da shi a gurinsa, sannan kuma don darajar soyayyar da yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce irin addu'ar da mutum ya kamata kenan ya dinga yi. Malamai da dama daga wato ahli sunna sun yi fashin baki akan wannan ƙasida, sannan kuma sun fitar da yadda wato aka tafka saɓo a cikin waƙar, a inda a cikin ƙasidar za ku ji cewa ana cewa "Wa zai baka bayan Annabi, amince da ni Annabi". A nan kuwa inda malaman suka yi raddi cewa a nan gurin ana neman wato cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine idan ka roƙe shi komai zai baka kenan. Bayan raddi da malaman dai suka yi, Ali Nuhu bai ce uffan ba a game da wannan ƙasida wacce ya hau kanta, wanda Salman Farisi ya rera ta. Ali Nuhu ya saka wannan waƙar sa dai, wato Ali Nuhu ya saka wannan waƙar dai a wato shafinsa na YouTube, a inda da dama mutane suka dinga tofa albarkacin bakinsu. Sai kwatsam wato a wannan bidiyo da za mu kawo muku, za ku ji hirar da aka yi da Ali Nuhu, a inda aka tambaye shi me zai ce game da wannan baiti daga cikin waƙar da ya rera ta ko kuma ya hau kanta nawa zai baka bayan Annabi, amince da ni Annabi, inda Ali Nuhu ya yi fashin baki.
Wa zai baka bayan Annabi?
To bayan shi kuma sai wanne?
To sai na tuna na bayan da nake capturing da.
Ba za ka tsaya saboda abu ɗaya da kai baka fahimta ba. Simple tambaya zan yi maka. A cikin ɗan adam da yake duniyar nan, ko wanda ya taɓa rayuwa a duniyar nan, akwai wanda zai yi maka wani abu, zai iya roƙa ma wata alfarma wajen Allah ko ya roƙa ma wani abu wanda Annabi? A cikin ɗan adam, dan mu ba Allah muke ba, da ɗan adam muke. Shi wanda ya buɗe baki ma wai a ce wa zai baka, Allah za ka kalla ka ce wa banda raini? Simple, abu ne simple, ya kamata a tambayi mutum ne ma'anar wani abun kafin a yanke hukunci. Amma wanda ya hukunci so babu wani kuskure.
Ba reni ba ne ka ce Allah ya baka direct, ba reni ba ne.
A'a, raini ne ka ce.
Wa Allah wa raini ne ka ce wa Allah wa. Ai da kaji an ce wa, ɗan adam ake nufi ba Allah ba. Simple. So na fata kan haka ko?
A'a, yanzu idan na tambaye, a'a, yanzu misali idan na tambaye ka na ce maka
Da kai ba dan Allah ka tambaye ni ne, ni ne abin nan, ni ka tambaya, na baka ma'anar abin da nake sai kuma musu kake so sai kai musu, ni kuma musu ba da lokacin sa kaji. Na gode, Salahuddin.
Wa zai
'Yan watannin baya dai wasu mutane da dama daga faɗin ƙasar nan an jiyo su sun tafka kurakurai da kuma saɓo, a inda shi kansa wato Sheikh Idris Dutsen Tanshi wasu malamai suke ganin cewa ya yi izgili ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan ya yi raddi ga wannan ƙasida wacce Ali Nuhu ya hau kanta. Shi ma bayan wannan raddi da ya ne sai aka jiyo wato shehin malamin yana faɗan cewa baya buƙatar taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi dai taimakon Allah yake nema, sannan kuma shi kaɗai ne zai taimake shi a duk lokacin da yake neman taimako. Sannan kuma ya bayyana hakan cewa dai shi kansa wato Annabi ya ce ku roƙi Allah akan komai domin shi ne zai yaye muku duk ƙunci idan kuna cikin baƙin ciki, kuma shi ne yake kawo agaji a lokacin da bawa yake neman agaji. A nan ne ma shi ma malamai na ɗariku da dama suka yi masa raddi akan wannan wato batu da ya fitar, a inda a wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku wato rahoto na musamman da gwamnatin Bauchi ta shirya muƙabala akan wannan ikirari da ya yi cewa me yasa zai ce baya neman taimakon Allah, wato me yasa zai ce baya neman taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga baya ne dai gwamnatin jihar Bauchi, bayan an ja hankalinta akan abin da zai je ya dawo bayan shirya muƙabalar, aka ji wato gwamnatin Bauchi ta sauke muƙabalar da ta shirya yi. A nan ne kuma zancen nan ya ɗau ɗumi a kafafen sada zumunta, a inda aka shafe kusan wata ɗaya hamma da rabi ana ta tofa albarkacin baki kan wannan magana da Sheikh Idris Dutsen Tanshi. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da danna mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu, domin kuwa mun shirya tsab domin kawo muku sahihan labarai kama daga cikin ƙasa Najeriya da ma ƙasashen ƙetare da ma wasu lunguna da saƙo a faɗin duniyar nan. Kai dai kawai ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka, domin kuwa muna alfahari da ku sosai. Mun gode, bisalam.